Sake kasancewa tare da ku a wani sabon makon daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV, hasken al'umma, tare da ni Fatima Azam. Za ku saurari labaran duniya. Za mu buɗe labaran namu da ƙasar tarayyar Najeriya. Daga can Najeriya za ku ji cewa wasu mutane ɗauke da makamai sun sace mata guda 13 da jariri guda ɗaya da a daren ranar Asabar zuwa Lahadi a arewa maso yammacin Najeriya, a ƙauyen Shashu da ke jihar Sokoto. Wani mazaunin garin ya shaida wa manema labarai cewar 'yan bindigan sun yi garkuwa da mutane 14, ciki har da amarya da kuma 'yan mata guda 10. Yanzu haka dai babu wani ƙarin bayani kawo yanzu akan al'amarin. A cikin watan Oktoban da ya gabata ma, 'yan bindigar sun sace mutane 13 a garin na Shashu da ke da nisan tafiyar awa ɗaya daga jihar ta Sokoton. Akalla mutane 20 ne suka mutu a wasu kuma da dama sun ɓace a wani kwale-kwalen da ya kife a arewa maso yammacin ƙasar Congo, a cewar mazauna yankin. Jirgin ruwan wanda ya kife a tafkin Mai-Ndombe a ranar Alhamis yana ɗauke da fasinjoji a yayin da ya nufi birnin na Kinshasa, babban birnin ƙasar. Wannan haɗarin jirgin ruwan ya haɗa da wani sabon shugaban majami'ar Katolika, a cewar wata sanarwa da diocese ɗin ta yankin ta sanar a ranar Juma'a. Da yake zantawa da kamfanin dillancin labarai na AFP ta wayar tarho a ranar Asabar, Emmanuel Bola, mazaunin garin Inongo da ke makwabtaka da kogin, ya ce kwale-kwalen na tafiya ne daga garin na Kiri zuwa Kinshasa a daren ranar Alhamis lokacin da ya kife tsakanin ƙauyukan Bobeni da kuma Lobeki da misalin ƙarfe 8 na dare. Gwamnatin ƙasar Nijar ta bayyana a ranar Lahadi cewa ta fara shigar da uranium ɗinta na kamfanin Somair mallakin Orano na Faransa ya haƙo, kafin gwamnatin ta mayar da shi mallakin ƙasar a kasuwar duniya. Haƙar uranium a Nijar na cikin muhimman batutuwan jayayya da ke tsakanin gwamnatin da ta amshi mulki a shekarar ta 2023 da kamfanin Orano, wanda gwamnatin Faransa ta ce mallakin kashi 90 cikin 100 na kamfanin, kuma ya shafe gomman shekaru yana juya alaƙar mahaƙan ma'adanan Nijar. An bayyana wannan labarin ne a gidan talabijin na ƙasar Tele Sahel a wani rahoton da aka fitar a yammacin Lahadi, inda wanda ya ambato kalaman shugaban ƙasar Abdulrahmani Tiani. Daga can ƙasar Sudan kuwa, a ranar Asabar Sudan ɗin ta bayyana shirinta na yin aiki kafaɗa da kafaɗa da Majalisar Ɗinkin Duniya domin tabbatar da zaman lafiya da kuma tsaro a ƙasar da kuma ganin an isar da agajin jin kai ga masu buƙata. An mika wannan tayin haɗin gwiwa ne lokacin ganawar Firaminista Kamil Idris da kuma wakilin Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, jami'in diplomasiyyar Algeria Ramtane Lamamra, a birnin Port na Sudan a gabas, in ji kamfanin dillancin labaran na Sudan Suna, wanda bai bayar da cikakkun bayanai game da ziyarar na wakilin ba. Kamfanin dillancin labaran ya ce an tattauna halin siyasa da tsaro da kuma jin kai na ƙasar bayan abubuwan tashin hankali da suka faru a birnin Alfashir da dakarun RSF suka aikata. Hukumar ta kara da cewa Firaministan ya tabbatar da shirye-shiryen gwamnatin na yin aiki tare da Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugabannin nahiyar Afirka sun jaddada buƙatar a tabbatar da laifukan mulkin mallaka na tarihi tare da ɗaukar wasu manyan matakai kan manyan laifuka tare da biyan waɗanda suka sha wahala diyyar da ta dace. Shugabannin ƙasashen na Afirka sun jaddada buƙatar neman a tabbatar da laifukan mulkin mallaka na tarihi da Turawa suka yi a baya, tare da ɗaukar su a matsayin manyan laifuka a duniya, tare da biyan waɗanda suka sha wahala diyyar da ta dace. Wannan bayanin ya fito ne daga taron da aka gudanar a Algiers, babban birnin ƙasar Algeria, inda jakadu da shugabanni suka hallara domin ci gaba da tattaunawa akan matsayar da ƙungiyar Tarayyar Afirka take neman adalci da diyya ga waɗanda mulkin mallaka ya shafa. Da yake jawabi yayin buɗe taron, ministan harkokin wajen Algeria Ahmed Attaf ya ce abin da ƙasarsa ta fuskanta a lokacin mulkin Faransa ya nuna muhimmancin neman diyya da kuma dawo da dukiyar da aka kwashe. Dokar Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta haramta mamaye ƙasa da ƙarfin bindiga, amma ba ta fayyace batun mulkin mallaka kai tsaye ba a ciki. Ƙasar Sri Lanka da Indonesia sun aiki da sojoji a wannan Litinin domin su agaza wa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa, a yayin da adadin mutanen da suka mutu a iftila'in da ya shafi ƙasashen nahiyar Asiya guda huɗu ya kai kusan 1,000. An shafe lokaci mai tsawo ana shata mamakon ruwa a ilahirin tsibirin Sri Lanka da kuma sassa da dama na yankin Sumatra a Indonesia, kudancin Thailand da kuma arewacin Malaysia a makon da ya gabata. Shugaban Indonesia Prabowo Subianto, wanda ya isa arewacin Sumatra a wannan Litinin, ya ce Babban abin da gwamnatinsa ke baiwa fifiko a yanzu shine yadda za a isar da agajin gaggawa ga waɗanda suke buƙata. Ya ce akwai ƙauyuka da dama da ya kamata a isa gare su, inda ya ƙara da cewa gwamnati za ta yi amfani da jirage masu saukar ungulu domin wannan aikin. Shugaban Prabowo ya sha matsin lamba a game da buƙatar ayyana dokar ta ɓaci a game da ambaliyar da zaftarewar ƙasa da kuma da ya laƙume kusan mutane 442 da kuma ɓacewar ɗaruruwan mutane. Daga can ƙasar Isra'ila kuwa, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya miƙa wa shugaban ƙasar Isaac Herzog takardar neman a yi masa afuwa kan shari'a da ake yi masa kan zargin cin hanci da kuma amana da kuma zamba. Fadar shugaban ƙasar Isra'ila ta ce buƙatar yafiyar ta musamman ce mai ɗauke da muhimman abubuwa. Netanyahu shine firaministan Isra'ila na farko a tarihi da ya gurfana gaban kotu kan tuhumar laifukan zamba da kuma cin amanar karɓar cin hanci da kuma ya kai kusan dala 211,832 daga 'yan kasuwa tun a shekarar 2019. Amma har yanzu ba a yanke masa hukunci ba. Neman afuwar waɗannan zarge-zargen na zuwa ne makonni bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci Isra'ila ta yafe wa Netanyahu. A wani faifan bidiyon, Firaministan ya ce shari'ar da ake yi masa ya rarraba kan 'yan ƙasar, domin hakan yafiya ce ga mafita kuma na samun haɗin kai gaba ɗaya. Kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ICC da ke birnin Hague na neman Firaministan Isra'ila. A watan Nuwamba na shekarar 2024 kotun ta bayar da sammacin kama shi da tsohon ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant bisa zargin laifukan yaƙi da kuma cin zarafin bil'adama a Gaza. Daga ƙasar Kamaru kuwa, ɓangaren wasanni, za ku ji cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa wato Fecafoot ta sake zaɓar tsohon tauraron ƙwallon ƙafa na duniya Samuel Eto'o Fils a matsayin shugabanta a karo na biyu. Zaɓen ya gudana ne a ranar 29 ga watan Nuwamba na shekarar 2025 a cibiyar CAF Center of Excellence da ke Mbankomo kusa da birnin Yaounde. A wannan zaɓe Eto'o ya samu gagarumar nasara, inda wakilan ƙungiyoyi suka nuna masa goyon baya mai yawa. Rahotanni na cewa kusan dukkanin kuri'un da aka kaɗa sun kasance a ɓangaren nasa. Bayan sanar da sakamakon zaɓen, Eto'o ya yi godiya ga delegate ɗin Fecafoot, yana mai cewa wannan amanar za ta ƙara ƙarfafa shi wajen gina sabon salo na ƙwallon ƙafa a ƙasar. Ya yi alƙawarin ci gaba da gyare-gyare, farfaɗo da gasanni na cikin gida da kuma nuni da muhimmancin shirya wa matasa wasanni domin gina ƙwallon ƙafa ta gaba. Sai dai duk da wannan nasara, har yanzu akwai ƙalubale. Masu sukar Eto'o na ci gaba da jefa tambayoyi kan tsarin zaɓen tare da jaddada buƙatar samun ƙarin haske da kuma tsafta a harkokin cikin gida na Fecafoot. Haka kuma akwai batutuwan shari'a da kuma rikice-rikice da ƙungiyoyin da ake buƙatar a warware a sabon wa'adin nasa. Masu sharhi na cewa sake dawowar Eto'o zai iya ƙara ƙarfafa martabar Kamaru a idon duniya tare da ƙara samun haɗin gwiwa daga CAF da kuma FIFA. Amma nasarar wannan wa'adi, in ji su, za ta dogara ne kan sulhu, buɗe ƙofofin tattaunawa da kuma yin aiki a aikace ba a takarda kaɗai ba. A halin yanzu dai ƙwallon ƙafa a Kamaru na tafiya ne da sabon fata, tare da fatan cewa a wannan karon Eto'o zai aiwatar da dukkan alkawarin da ya ɗauka na kawo sauyi a cikin hukumar ƙwallon ƙafan ta Fecafoot. Masu kallo, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen labarun namu a taƙaice wanda kuka saurara daga nan ɗakin watsa labarai na Bakandamiya TV tare da ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu duk inda kuke a faɗin duniya, musamman ma akan website ɗinmu na bkmhausa.com. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.